Su ba ruwanmu da hadisi, Qur'ani zalla. Muka ce a'a, shedanci zalla dai, ko kuma bata zalla dai. Ko ta za ka fahimci Qur'ani baka je ga hadisin nan ba? Bari muku tambayar da na yi jiya don karatu, kuma na yi jiya abin gani. Shin annabi har ya bar duniya bai taɓa magana ba ko? Ina tambayar ko annabi ya taɓa magana ko? Har ya kuma ga Allah ya taɓa yin magana? Annabi ya yi magana? Musulun sallama har ya koma duniya ya yi magana? Maganganu ko magana? Tuna maganganunsa suke, a ina suke? A Qur'ani? A Qur'ani? Allah ya ce baya magana da son zuciya, wahayi ne. To kai sai ka ce wa ma yantiqu in huwa illa wahyun allamahu, sai ka ce duk maganar shi baka so, Qur'ani zalla. Ƙarya kake da kai kuma da Qur'ani. Period. Haka ne ko ba haka ba ne? In dai ya taɓa magana me Allah
Ka san akwai waɗanda kawai abu na burge su ne su yi mai Yahaya Masussuka raddi. Amma a cikin raddin zaka ji kuma mutum kwata kwata bai ma san aqida Yahaya Masussuka ba. Tun da naga daga na fara wa'azi zuwa yau sama da shekara 30, baka iya samo wani karatu ko audio ko bidiyo wanda nace wai annabi bai yi bayanin Qur'ani ba, kawai da annabi ya zo da Qur'ani kawai badawa ya tafiye shi. Babu wannan karatu. Duk duniya in annabi bai yi bayanin Qur'ani ba, wa zai yi bayanin Qur'ani? Ga aya ta ce annabi ya yi bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukan maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. Wai sai aka ce ai Yahaya Masussuka ya ce Allah bai bayani, annabi bai yi bayanin Qur'ani ba, kawai zuwa ya mika ya tafi. Wa ya gaya maka? Ina ƙasar ɗin? Ina bidiyo? Ina audio? Bayanin Buhari na ce bai yi ba, bai yi bayanin Muslim ba, bai yi bayanin Muwadda ba, bai yi bayanin Turmuzi ba. Waɗannan na ce ƙarya ne, annabi bai yi bayanin su ba, amma yayi bayanin Qur'ani. Da haka yau in za ka yi bayani a ja maka aya, ka yi bayani daga ƙasa ta ɗaya, shi bayanin ya taɓo saman bakwai. In dai bayanin bai ƙaryata ayar Qur'ani ba, ni ban da matsala da wannan bayanin.
Gaskiya ne.
Kuma ba kai ba kowa laifi ba, amma ka yi bayani kirikiri in ga ƙarya cikin Buhari ta ƙaryata Qur'ani, a ce min kuma wai ita ce bayanin Qur'ani. Ni na tabbata annabi yayi bayanin Qur'ani, kuma in annabi ya zo bayanin Qur'ani ba yadda za a ya saba ma aya. Ba a ganin wani bayanin annabi ya saba ma aya, amma ga magana cikin Buhari ta ƙaryata aya, ga ta cikin Muslim ta ƙaryata aya birjit, za a hiddo masu ba adadi. To amma ka ce wai na ce annabi bai yi bayanin Qur'ani, ban taɓa ganin masharranci irin ka ba.
Ba adalci.
Ayoyi ne ga su ƙarar aka ce wa ma huwa alal gaibi bidanin. Annabi Muhammad shi ba mai rowa ba ne dangane da abin da aka saukar masa. Shi yanzu inda annabi bai bayanin Qur'ani ba, ka san an saukar da shi? Ai babu wanda za a saurari bayanin Qur'ani wurin shi sai annabi Muhammad, dan da aka yi mai wahayin ma kai baka san an saukar ba. Da haka kenan annabi Muhammad Allah ya ce mai wa anzalna ilayka zikira, mun saukan maka da alqur'ani dan mi? Litubayyana linnasi, don litubayyana linnasi, dan ka bayyana wa mutane. To me zaka bayyana musu? Sai aka ce ma nuzila ilaihim, abin nan da aka saukar musu. Shi annabi bayanin Qur'ani yake. Saboda haka kenan bayanin Qur'ani bai saba ma Qur'ani. Amma duk bayanin da aka ga ƙarya ciki, kai baka isa ka ce min wannan abun bayanin Qur'ani ba ne. Ina fata an gane. Kenan yanzu Bukhari tun daga ƙarya ciki, Muslim ga ƙarya ciki, baka cewa bayanin Qur'ani ne.
Ba bayanin Qur'ani.
Zaman kansu suke su ma. Ina fata an gane.